Assalamu alaikum jama'a. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Da fatan mun tashi lafiya. Ya sanyi. Ya ƙara haƙurinmu, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya haske kabarin shi. Duk wani musulmi da ya riga mu zuwa gidan gaskiya, Allah ya ji ƙanshi. Mu kuma da muke raye in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, ka sa mu cika da kalmar shahada, ka yafe mana kurakuran mu. Akwai wani abu ne da yake damuna da na gani kuma ya dame ni, so ina ta so in yi magana a kai. Sai yau Allah ya yi. So akwai wani abu da ake yi idan aka miki mutuwa, ai da mijinki ya mutu, ko ɗanka ya mutu, ko wani naki ya mutu, irin wanda dai irin kuke like very close. Sai a samu wasu mutane wanda maybe followers suke nema ko likers, ban san, saboda yanzu an maida mutuwa content, an maida mutuwa abin neman followers, an maida mutuwa abin neman likers. Sai a zo a samu mahaifiya ta rasa ɗanta, ɗanta ya rasu. Ku duba irin abin da ke tsakanin ɗa da uwa. Amma sai ku ga wai an zo wai ana ma uwa interview, wai ya kika ji da mutuwan ɗanki? A'a, wani irin abin alherin ɗanki ne zaki iya tunawa? Ko a samu matan shi, a'a, wani irin abin alheri ne zaki iya tunawa tsakaninki da mijinki? A'a, ya kika ji da rasuwar mijinki? Irin dan Allah da Annabi, irin wannan abin, like irin abin hankali ne a tunaninku? Ya dace? Akwai wanda ya isa ya tambayi uwa ƙaunar da ke tsakaninta da ɗanta bayan ya ta rasa shi, ya ta ji? Akwai wanda ya isa ya ji irin abin da ta ji? Ko mu 'ya'ya yanzu a tambaye ni yanzu, yanzu a tambaye ni yanzu, "Amira, ya kika ji da rasuwar mamanki?" Kuna tunanin zan iya gaya muku yadda na ji? Duk yanda na ji, duk yanda zan gaya muku, ba wanda zai fahimci yanda na ji in dai ba wai shi ma ya rasa nashi ba. So me yasa mutanen mu ba sa abu da tunani? Zaka mutu, ba fa ka isa ka ce kai ba ba ka mutu ba. Idan aka je aka mai matanka wannan bidiyon fa, aka zo ana tambayan su, ya zaka ji? Kuma idan aka je ana wa mahaifiyarka, ya zaka ji? Me yasa mutane ba ma tunanin abin da ya kamata da wanda bai kamata ba? Kawai mu kawai ya za a yi mu samu likers, followers. Kuma wannan ba shi bane, bai dace ba abin da kuke yi ba. Ya kamata ku kanku karatun ta natsu. Ko ku je ku samu mahaifiya kuna ce mata, "Ya kika ji da mutuwar nan?" Na kuma dai me? Ni idan na faɗi na mutu, duk wani wanda yake tunanin zai je gurin 'yan uwana ya dasa musu kyamara, kyamarar ma ta waya, ya zo yana musu interview, duk wanda ya yi wannan, wallahi ba zan taɓa yafe mishi ba. Wallahi ba zan taɓa yafe mishi ba har abadan abada. Saboda wannan rashin sanin darajar ɗan adam ne. Wani irin abu ne haka? Wani irin tunani ne mutanenmu suke da shi? Bai kamata ba. Ku tsaya ku yi tunani a kai fa. Ku fa ba yara ba ne. Kuma abin haushin ba fa yara ne fa suke wannan interview ba. Ba samari ba. Mutane wanda zaka gan su they are matured, ya kamata a ce ba su ne za su yi wannan abin ba. Amma su ne suke yi. Ya za ka je gurin rasuwan mutum, ka je kana tambayan wai matan shi, kuma kana sa su a bidiyo, matan aure? Ko shi da yake raye shi El Mu'az ɗin, kun ga yana sa matan su ne? Matan shi? Baya posting ɗin matan shi. So da wannan privacy ɗin shi ne, bai kamata ku ku zo ku kuna ɗaukan su kuna posta su ba. Su kuna posta su ba. Sannan banda su kuma kun zo kuna haɗawa da duk waɗanda suka zo gaisuwar rasuwa, kuna haɗawa da su a bidiyon ku kuna ɗauka. Kuna tunanin ya kamata? Ko kuma ku kuna tunanin abin burgewa ne wannan abin da kuke? Ba abin burgewa ba ne, bai dace ba. Amma kai idan ka mutu, ko kuma idan wani naka ya mutu na kusa da kai, ko yayanka ko ƙaninka, a zo a wa matar shi haka, ka ji yanda ake ji. Tun da ya zama abin ba tunani a ciki, saboda wannan abin ba na tunani ba ne.
So da in kuna tunani ba za ku yi wannan abun ba. Matan aure sun fara takaba, ku zo kuna ɗaukan su bidiyo suna kuka, amma still kuna ci gaba da musu tambayoyi. Wani irin rashin hankali ne wannan? Sannan kuma ku masu zuwa gaisuwa, da idan kuka je gaisuwa za ku ba da waya ku zo ana muku bidiyo, ana haɗawa da mutane, matan da suke guri wanda suka zo gaisuwar rasuwa. Matan aure ne ba. A cikin masu gaisuwar rasuwan nan, a cikin 100% za ka samu 98% matan aure ne, 2% ne kaɗai waɗanda ba su da aure. Amma kun zo kun sa ana haɗawa har da su ana ɗauka muku saboda kawai ku yi posting cewa kun zo gaisuwar rasuwan wani. Me amfanin shi? Ok, ba don Allah dama ku zo ba kenan. Ban ga amfanin shi ba wallahi. Gwara kan ma ku zo in dai haka ne. Kowa ya zama shi, babu wanda fa aka ce fa dole ba sai fa ka zo gaisuwar rasuwan wani ba. Babu shi. Wallahi idan aka bari da iya waɗanda suka san alkhairin shi ma, wallahi iya su aka bari waɗanda za su zo gaisuwa ma, wallahi sai an ga mutane fiye da ma yanda kuke tunani. Amma kun zo kuna bidiyo, kun zo kuna addu'a, kun zo kuna bidiyo, ana muku bidiyo, ana haɗawa da matan aure, ana haɗawa da mutanen da suke cikin gidan da iyayen shi da matan shi, ana ɗauka a waya saboda ko ku yi posting a na je ta'aziyyan wani. To sai me? Dan ka je, waye kira ka? Waye ce dole sai ka je?